اللهم اهد قلبي وثبت لساني. نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، muna safiyar Talata, 4 ga watan Rajab, shekara ta 1442, wanda ya daidai da 16 ga watan biyu, shekara ta 2021 miladiya kenan. Muna cikin littafin Jami'ut Turmuzi, sannan har yau muna cikin abawabu ɗahara an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za mu tashi babi na 102, shine babu ma ja'a fi karahiyati itiyana al-haidi, babin haramcin zai kewa mai haila, kwantawa da mai haila, jima'i da ita ake nufi yayin da take haila, shine kalmar itiyani. Yayin da take haila mutum ya ce zai ainihin rinka kwantawa da ita a wannan lokaci. Karahiya a nan malam ya ce almurad bil karahiya huna at-tahrimu, haramci ake nufi. Kamar yadda malam yake cewa la ma yu'abbaru anhu bi khilafil aula, ba kamar yadda mutaakharuna suke cewa khilafil aula ba ne, wai da zai bari shi yafi. In ka ji an ce karahiya a wajen mutaakharuna shine da zai bari shi yafi. Fa innahu istilahun lil mutaakhirina, kaji istilahi ne na malaman da suka biyo bayan ainihin malamai wanda suke mutaqaddimuna. Yace wa taqaddama tahqiqu hadha, na yi tahqiqin wannan a muqaddima, kamar yadda yanzu ma zan ƙara nanatawa. Mun sha faɗe duk inda manya-manyan bayan Allah namu magabata su Imamul Buhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, su Imamu Malik suka ce abu makaruhi ne, suna nufin haramun ne. Su ba makaruhi ne irin na mutaakharuna ba. Da Allah ana ganewa, suna yin ta'abiri da karahiyya, amma abin da suke nufi haramun. Mafi yawa duk abin da suka zo da shi kenan. In kaga sun faɗa haka, sai idan sun kawo haramun ne, sannan kuma a kusa da shi suka kawo karahiyya, to shine yake ɗauka irin wannan ma'ana. Amma mafi yawa in dai magabatanmu sun ce karahiyya, suna nufin haramun ne, kuma haka yake a nan ma, kamar yadda malam ya ce ana nufin haramun ne zai kewa mace tana haila. Shine zai kawo ma hadisin. Haddasana Bundarun qala haddasana Yahya ibn Sa'id wa Abdurrahman bin Mahdi wa Bahz bin Asad qalu haddasana Hammad bin Salamata an Hakim al-Asrami an Abi Tamimah al-Hujaymi an Abi Hurairata an annabi, daga Abi Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qala, annabi ya ce, man ata ha'idan, wanda zai kewa mace tana haila, aw imra'atan, ko zai kewa mace, ana nufin jima'i, an gane, fi duburha, ta duburatta, aw kahinan, ko ya je wajen boka ya kuma gazgata abin da ya faɗa, faqad kafara, ya kafirce, bima unzila ala Muhammadin, ya kafirce abin da aka saukar annabi Muhammadu. To kaga wannan kuma gida ce ta yin shi'a fa, zai kiyo mata tana haila da zai kiyo mace ta dubura, duk wannan ɗabi'o'insu ne. Kuma jama'a mun sha gaya muku, mun sha faɗa, an gane ko, nan gaba kamar yadda na faɗa, amma sai mun zo karatun wannan littafin Fada'ilus Sahaba, dan a muƙaddamar ya kakkawo maganganu na cewa 'yan Shi'a kadarawa menene a muƙaddamar yayi. Na ce in mun zo kowace ƙungiya za mu faɗa aƙidinta, ya cancanta a ringa faɗar aƙidun kowanne, an gane. Rashin faɗi wataƙila shi yake jan hankalin wasu, an gane ko, zuwa waɗannan aƙidu, ko a zo a rinka yaɗa su da sunan musulunci, ba su san cewa ba aƙidu ne na musulunci ba, suna daga cikin aqaidul firaq dalla. Dan Allah ana ganewa. To a nan inda malamin ya gama jero bayanin darajojin sahabban annabi a cikin Alqur'ani, wanda harafi ɗaya rak, an gane, aya ɗaya tak, idan mutum ya ce bai daidaita ga cikin Alƙur'ani ba, ya kafirta. To da ya gama jerowa sai ce to ga masu zagin sabon annabi, shine ringa qatalallahu ahlal rafadi wal i'tizali, qatalallahu ahlal qadariyya wal murji'a, qatal. To waɗannan ƙungiyoyi idan mun zo ya kamata kowace ɗaya mai bayanin su. Dan Allah ana ganewa. To lalle yana daga aqidar Shi'a, ina fata an gane, halacci, yarda, amincewa su a addinin su ya halatta a zai kewa ya mace ta dubura, ya halatta a zai kewa ya mace tana haila.
Mu kuma addinin mu haramun ne. Ina fata an gane. Idan ka yarda ka ce ya halatta, ka kafurta. Ana gane bambancin abu? Idan ka ce a'a, baka yadda ainihin ya halatta ba, an gane, sai ka aikata, sabo ne. Saboda Allah yana cewa wala taqrabuhunna ko hatta yatahurna, kaga haramun ne. Ya ce kar ku kusance su, shine kar ku yi jima'i da su har sai sun tsarkaka. Ka yarda sabo ne, sai mutum ya aiwatar, to shine batun da muke, wannan ya aikata sabo. Ina fata an gane. Shine akwai babun da zai zo mana da shi na kafara yin haka. Yanzu muna gama wannan babi, babi zai zo cewa babun fi kafarati min zalika. An gane, sai ya zama kafara. Amma in ka ce ka yarda ya halatta, kamar yadda na sha ga muku a gidan shi'a ne, kaga wannan kafirci ne. Yasa suna yi ne da neman yardar Allah su a wajensu, a addininsu. Yin haka halali ne. Ina fata an gane, kamar yadda za a kwanta da matarka lokacin da ainihin ba ta haila, an gane, kuma ta me, ta farjinta, kaga a nan ya halatta, kaga a nan neman lada ne ma mu a shari'ar musulunci, ko ba haka ba ne ko? To su ma haka. Don haka idan aka ce ka yarda ka amince ya halatta, to mutum ya kafurta. In ko ya aikata da niyyar sabo ne, kamar yadda mutum yakan yi sabo bai yadda cewa ya halatta ba, sharrin shaidan ne ya ja shi, to wannan sabo ne babba ƙato da buƙatar ya nemi gafarar Allah kuma ta hanyar kafara. Za mu faɗi hadisi nan gaba zai kawo maka babu kafara yin haka idan sabo kai. Dan Allah ana ganewa, Allah ya datar da mu. Ƙala annabi ya ce man ata ha'ida, wanda zai kewa mace mai haila, au imra'atan, ko mace ya zai ke mata fi duburaha, ai yayi jima'i da ita ta duburarta, au kahinan, ko kuma ya je wajen boka ya gazgata shi, faqad kafara, ya kafirce, bima unzila ala Muhammadin, da abin da aka saukarwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malam yake cewa qala al-Ya'muri, ko kuma qala sharihu, mai sharhi ya ce al-zahiru, zahirin wannan hadisi, annahu mahmulun ala taghliz wa tashdidi. Ana fassara wannan hadisi ne, ana ɗaukar sa ne akan da aka ce ya kafircewa abin da aka saukarwa annabi Muhammadu, to gallazawa ne wannan, ana nufin zunubi ne ƙato, tsanantawa ne, kama qalahu Tirmidhi, kamar da Imam Tirmidhi ya faɗa, zai faɗa nan gaba. Wakila, waɗansu suka ce in kana muradu, idan ana nufin al-itiyani bi istihlalin ne, zai ke mata da cewa ya halatta ne, wata sadiqun, da kuma gazgatawa a rai, da gazgata ainihin bokancan abin da yake yi, da kuma cewa ya yarda ya gazgata cewa in ya zai kewa mace tana haila ko kuma ta dubararta ya halatta, to fal kufru mahmulun ala zahirihi. Anan sai a ɗauka faqad kafara ɗin nan bima unzila ala Muhammadin yana nan akan zahirinsa, ya fita daga musulunci. Yace wa in kana biduni huma fa, idan kuwa ba tare da ya gasgata ba ne a ransa, ba tare da ya ce ya halatta ba ne, to fa huwa ala kufranin ni'ima, sai a fassara shi kamar yadda malamai suna fassarawa, butulcewa ni'ima kenan. Wannan ya butulce, kufranin ni'imati ne, an gane, ya zama kufurin ne duna kufurin, bai kai wancan kafircin da zai fitar da shi daga musulunci ba kenan. Ana fassara shi da kufranin ni'ima, shine butulcewa ni'imomin Allah. Wa qala al-Ya'muri, babban malami Ya'muri rahimahullahu ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammadin aidun, cewa ya kafircewa abin da aka saukar annabi Muhammadu, ya ce aidun yana mai komawa ne alaman ata shay'an, akan wanda ya zo da kowane ƙwaya ɗaya min al'umur salasa, ba wai sai duka ba, kowane ƙwaya ɗaya daga cikin al'amuran nan guda uku da aka ambata a hadisi. Fa amma itiyanul kahini, idan boka ne ya je masa, fa zalika wadihun, wannan abu ne bayyananne, amma bi qaidit tasdiqi, ba zuwa wajen bokan ba sai idan ya gizgata shi. Kawai idan ya je wajen boka sai a ce ya kafirce? A zuwan ma haramun ne, babu kyau. Amma in kuma ya je da niyyar gazgata shi, ko ya faɗi maganganun na bokanci kuma ya yarda ya gazgata shi, to ya kafirce, wannan tabbas ne. Wa amma itiyanul haidi, ya ce amma zai kewa mai haila, awi duburi, ko kuma zai kewa ta dubura, fa yahtaju ila ta'wilin, wannan lalle sai an yi tawili malam, iz huwa ma'siya, domin za ce sabo ne, wartikabu muharramin, Aikata abin da haramun ne, la yantahi ila al-kufri, ba za ka shi zuwa kafirci ba, sai dai a ce kufurin ne duna kufrin, kamar yadda al-Mubarakfuri ma ya faɗa. Dan Allah kuna ganewa? Faqad yaqbalu ta'wila, sai dai yakan karɓi tawilin fassarar liman fa'ala zalika mustahillan, ba wanda ya aikata ya ce ya halatta, kamar aqida waɗancan mutanen, an gane, da suke ganin su halali ne. Ina fata an gane ko? Eh, dan kullum haka suke aikatawa da neman su yarda ma a wajen Allah, dan daman addinin sa daban, namu daban. Da Allah ana ganewa? Da yanzu zaka ce musu, to ku kuma a ina kuka samu halaccin hakan? Ba za ka same shi a Qur'ani ko hadisi ba. Su za su gaya ma a can littattafan su, ko ba haka ba ne? To kaga addinin su daban, namu daban. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Malai ya ce wannan hadisi na Abi Huraira ɗin nan, haza dha'ifun. Malai ya ce dha'ifi ne, bai inganta ba, kama qala al-Bukhari, kamar yadda Imam al-Bukhari ya faɗa, wa ghayruhu, da waninsa. Al-mas'alatu thalitha, qala Abu Isa, Abu Isa ya ce la na'rifu hadha al-haditha, gaskiya ba mu san wannan hadisi ba, illa min hadisi Hakim al-Asrami, sai daga hadisin Hakim al-Asrami, an Abi Tamimat al-Hujaymi, an Abi Huraira, daga Abi Huraira. Ina da illoli. Malam ya ce hadisin nan abin da yasa aka ce da'ifi ne, yana da illoli akalla guda huɗu. Guda huɗu illolin. Na farko akwai tafarrudi daga wanda ba suka ba. Shi Abi Tamimin al-Hujaimi ba suka ba ne, to kuma shi kadai ne ya rawaito shi daga Abi Huraira. Da an samu wani suka din ya rawaito shi daga Abi Huraira, an gane, to sai ya daga. Na biyu suka ce akwai kuma raunin shi kansa rawihi din, an gane, bayan gairi suka ne. Na uku akwai inkida'i, akwai yankewa, ma'ana tsakanin Abi Tamimin da Abu Huraira ba su haɗu ba. Suka ce illa ta huɗu kuma akwai nakara, akwai nakara, akwai inkari a matanin, kamar yadda za mu ji. Yake cewa ƙalal jami'u afallahu anhu, an gane, afallahu anhu, jami'u al-Shek Muhammad al-Isubi ya ce al-arjahu indi, ni dai abin da ya furin jaye ni ma a wajena, annal hadisa da'ifun, hadisin nan gaskiyar rauna ne, kama qala al-Bukhari, ya ce kamar da Imam al-Bukhari ya faɗa, wal Bazzaru, da Bazzar, shi ma yana daga cikin manyan manyan malaman hadisi, ya ce wa gairihima, da waninsu, lima zukira fil ilali, saboda abin da aka faɗa na illolin hadisin. Kai wala siya ma na karata matanihi, balantana ma nakara, wato akwai nakara, inkari a cikin matanin da aka ce faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, wanda ita ta ja hankalin Imamu Tirmizi da shi da waninsa suka yi wa hadisin tawili. Inda kuma nakara ta ƙara bayyana, kamar yadda malam yake faɗe a babun da zai bayyana, babu ma ja'a fil kaffarati fi zalika. Me ma'anar nakara? Idan da kafircin ne, in dai ba a yi tawili ba, ina fata an gane, to ba za a nemi kafararsa ba. Kafirci ai ba a kafara ta kafirci, babu wani abu da za a ce ga kafarar kafirci. Ana ganewa? Wannan shine abin da malaman hadisi suke nufi da nakara din. An gane, an samu nakara. Yaya an ce faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, sannan kuma a zo a ce ga kafarar aikata wannan zunubai? To lallai shi ya buƙatar da Imamu Tirmidhi yake cewa wa inna ma ma'ana hadha, ku duba karatun, sai ya ce ma'anar wannan hadisi inda ahlil ilimi, a wajen mabota ilimi, ala tagalizi, sai a ce wato kaurara zunubin akai, yasa aka ce ya kafirce. Amma la alal hukumi alaihim bil kufri, ba ana nufin an musu hukunci da kafirci ba ne, kafirci mai fita daga musulunci. Dan Allah kuna gane karatun? Yace he dai a ce ana nufin gallazawa ne an bata kafirci da aka yi a nan. Sun zakara, sai Imamu Tirmidhi ya ambaci dalila tawilihi, dalilin da yasa shi ma ya mata tawili, bi hadha tawili, da irin wannan tawili da ya ce ala tagalizi ne. Sai ya ce wa qadar ruwiya, domin an rawaito anin nabi, daga annabi, annahu qala, annabi ya ce man ata ha'ida, wanda zai kewa mai haila, falyatasaddaq bi dinarin, to yi kafarar haka da yin sadakar dinari. To kaji dalilin buƙatar tawilin wannan hadisin kenan. Jama'a, dan Allah ana gane karatun? Domin me? Falau kana itiyanul haidi, inji Imamu Tirmizi, ya ce da zai kewa mai haila kufuran, Kafirci ne, lam yumar fihi bil kafara, da ba a ce ya kafara ba. To yasa ya ce dole hadisin nan, an gane ko, in ya inganta din, ga wanda suka ce ya inganta din, to ka fassara shi akan kafirci ne duna kufuri. Ina fata an gane, kar ka fassara shi kafirci ne irin kafirci mai fitarwa daga musulunci. An gane, sai dai bayanin da muka yi a farko, idan ya yarda ya halatta a zai kewa ya mace ta dubura ko a zai kewa ya mace tana haila, sai a ce ya kafirta, wannan kafirci ne. Amma in dai an gane kawai zai ke mata a matsayin sabo, da Allah ana ganewa, sai mu ce kufurin duna kufurin ne, sai a fassara shi da kufuranin ni'ima, sai a fassara shi da zunubi ne ƙato. Me dalilin mu da aka ce yayi kafara? Li'annal kafira, domin kafiri laysa min ahli hai, kafiri ba shi daga ahalin da za ce ya kafara. Domin me? Li'annal kafarata, domin ita kafara ai mukaffiratun lizunubi, tana kankarar zunubi ce. Wala kafiru, shi ko kafiri, la tukaffaru anhu zunubuhu, babu wani abu da zai kankare masa zunubi, sai dai ba kafircin, ya ce ya daina, ya tuba, ya daina kafircin, ko ba haka ba ne? Amma duk aikin alkhairin da zai, in dai yana kafiri, kafiri ne, to ba shi da kafara. Dan Allah kuna ganewa? Wannan shi ya buƙatar da Imamu Tirmidhi da shi da wasu malaman, an gane da cewa wannan hadisi da buƙatuwa a yi matawili cewa kafircin nan ala taghliz wa tashdidi. Dan Allah an gane, sai dai a ce ana nufin wato zunubi ne mai girma da ya dab yake da kafirci, ko kusa yake da kafirci, ko kafirci wa ni'imar Allah ne, an gane, ya bi yauran zunubai, an gane, ba zunubi ne ƙato, domin kufurin ne duna kufurin. Ana gane karatun? Wannan shine. Allah madaukin sarki da tunda mu. Qala al-jami'u afallahu anhu, an gane wace, bari mu karasa bayanin. Wa da'afa Muhammadun, Imam al-Bukhari ya ce ya raunana hadha hadisi, ya raunana wannan hadisin min qibali isnadihi, amma ta ɓangaren isnadinsa. Yace wa Abu Tamimata, kaga Abu Tamimata al-Hujaimi wanda rarrauna ne, ismuhu Tarif bin Mujalidin, sunansa na gaskiya Tarif bin Mujalidin. Na mun Imam Tirmidhi yayi ne mana hako, yana gaya mana sunan mutum na gaskiya in an ambaci me, in an ambaci alkunyarsa. Wannan wani ilimi ne mai zaman kansa, ilimin hadisi. Ka ji an ambaci ainihin alkunyan mutum, kuma kai san, kai bincike ka san ya sunansa na hakika. Malam Imam Tirmidhi duk ya zazzago mana wannan ilimin, yana zazzago mana wannan ilimin a cikin ainihin littafinsa, sai yasa littafinsa ya fice, ya fi tamyizi, ya fi shauran ainihin sunan din. Na koma Jami'u afallahu anhu. Shek Muhammad al-Isuyubi ya ce al-arjahu indi, ni dai magana da tafarin jayi a wajena, annal hadisa, shi dai hadisin nan da'ifi da'ifi ne, kama qala al-Buhari, kamar da ɗauko maka magana dazu, kamar da Imam al-Bukhari ya ce wal Bazzar da Bazzaru wa ghayruhuma lima zukira, saboda abin da aka kawo aka ambata min al-ilali, illoli dirka dirka guda huɗu a cikin hadisin, kai lafiya ma balantana ma na karatu matanihi. Amma wa qad sahahu shaykhani, ya ce na ga dirka dirkan shehu ne guda biyu sun inganta wannan hadisi, Ahmad Shakir a cikin taqiqin da yawa ainihin Tirmidhi, wal Albani da Albani shi ma ya inganta. Albani a cikin Adabu Zafafi ma kwanan nan ai mun yi ko kwanan nan mun yi da ku Adabu Zafafi, an gane, ya inganta. Yace amma wa fi zalika nazarun, ni fa ina ganin akwai nazari a ciki, in ji Ashek Muhammad al-Isuyubi, wala ya khafa, kuma ba abu ba ne wanda yake boyayye, fa ta'ammalhu bil insafi, amma mutum ya ƙara tsokaci, ya ƙara nazari. Yace kuma hadisin shi yasa dalilin da yasa kenan ai shi in ka ce ya inganta, to kaji irin tawilin da Imam Tirmidhi ya ma, dan Imam Tirmidhi ma a wajensa ya inganta. Da Allah ana ganewa, eh, a wajen Imam Tirmidhi ma shi ma yana ganin ya inganta, sai yasa shi ma ya buƙaci zuwa yi ma wannan tawili. Allah ya datar da mu. Babu ma ja fil kaffarati fi zalika, kaji ko babun da ya zo akan kafara fi zalika, fi zalika me, fi itiyanil haidi, cikin zai kewa mai haila, me ya kafara? Wannan shine dalilin da aka buƙatar da shauran malamai, Imamu Tirmidhi wanda suke ganin ya inganta da shauran, cewa wancan kufuru din to ana nufin tagalizi ne da tashdidi, ba ana nufin kafirci ne a haƙiƙar kafirci ba. Sai dai ina ƙara jaddadawa ga wanda ya ce ya halatta, an gane, kamar da na ga muku da in ya ce su suna ganin ya halatta, an gane, tana haila su zai ke mata. Kwanan nan ma na gaya muku wacce ta gudo, suna nan suna ta gudowa wanda suka fahimta, sai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɓatar, ko su ma da maɓatattun ne, ta ci gaba da zama da mijinta Yana ci gaba da lalata da ita ta dubura, yana ci gaba da lalata da ita tana haila. An gane? Ita ma sai idan Allah ya batar da ita. Amma ba haka ba, in dai addinin musulunci kike, Alqur'ani ya haramta. Ina fata an gane, hadisai sahihai. Ina fata an gane, in ka ce wannan hadisi ma bai inganta ba, to Alqur'ani ya haramta. An kiyaye da kyau ko? Eh, to da Qur'ani ma sai mai inganta hadisin. An kiyaye da kyau ko? Daman a isnadinsa ne, amma ba ma'anarsa ba. Da Allah ana ganewa, ma'anar hadisin ai ta tabbata, isnadin ne haka Imam Bukhari ya ce. An gane? Wala taqrabuhunna hatta yatahurna, ai ta wadatar. An gane? Sannan hadisai sahihai su kuma ba a sai da wannan din ba, sun zo su kuma sun inganta cewa haramun ne kwantawa da mutum dubura. Da Albani ya kawo su a cikin Adabun Zifafi. Da Allah ana ganewa? To kaga ku sani aqida ce ta yin shi a karki yadda ki amince, ya kamata ki gudo. Suna nan suna gudowa. Wata daga ran da aka fara auren ta gudo, ta zo ta ga iyayensa a lalata auren. An gane? Wata kuma ta ci gaba da mun, wataƙila ra'ayinta ne, ita ma aqida ce, shi'a ce, su ci gaba. Allah ka tsare, Allah ya kare mu, Allah ya shiryantar da su, Allah ya kiyaye mu. Amma ya al'umman musulmai, ku ƙara sani, ku ƙara jaddadawa, haramun ne, Alƙur'ani ya haramta zai kiwo ya mata tana haila. Ina fata an gane. Sai dai ga hadisai, wannan hadisin ya inganta cewa idan mutum ya aikata hakan ƙarin zunubi ne, ya kafarar abu. Yanzu za mu je maganganun malamai akan yadda za a yi kafarar. Da Allah ana ganewa? Gashi kafarar hakan a wajen zai kewa mace in tana haila, ga wanda ya aikata hakan a matsayin zunubi, a matsayin sabo, ba a matsayin yana ganin ya halatta ba ne. Dan Allah ana ganewa? حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا شريك عن خصيف عن مقسم عن ابن عباس. Wannan isnadi na Imamu Tirmidhi shi ma bai inganta ba, isnadin Tirmidhi, amma akwai isnadin da aka rawaito wanda ya tabbata, saboda Shariku da Khasifun ɗin nan, waɗannan ɗirka ɗirkan manya-manyan malaman nan, an gane, dukkan su sayyi'ul hifz ne. An gane, suna da mummunar hadda. To wata illa ce daga illar mai rawaito hadisi da hadisinsa zai ba zai ainihin tashi daga aiki. Wannan shine dalili. Amma akwai ruwa da ta inganta, za mu faɗa yanzu, daga Ibn Abbasin din, an Miqsamin, daga Miqsamu, an Ibn Abbasin, daga Ibn Abbasin, an Nabi, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fir rajuli, an tambaye Annabi me hukuncin mutum ya qaw ala imra'atihi, da ya afkawa matarsa, wa hiya haidun, tana mai haila. Qala, sai Annabi ya ce, ya tasaddaqu bi nisfi dinarin, ya yi sadaka da rabin dinari. Akwai ruwayar ya yi sadaka da dinari ko da rabin dinari. Bari mu kawo ruwayar, ga ta nan. Malam ya ce hadisi Ibn Abbasin haza, an gane, bi sanadil musannafi, kaji da sanadin musannaf, ba da sanadin wani daga cikin malamai ba. Wannan sanadi na musannaf da'ifun ne. Dan Allah kuna ganewa, ku rinka bambancewa. Shi sanadin nasa da ya kawo, saboda Sharikun din can da kuma Khasifun din can, malai ce duk kilahu ma sayyi'ul hifzi, dukkan su sayyi'ul hifzi ne. Amma wa qad rawahu Shu'ba, amma wannan hadisin Shu'ba ya rawaito shi anil Hakami, daga Hakam, ana Abdul Hamidi, daga Abdul Hamidi, an Miqsamin din can. Can kutuna can daga Shariku ne ko da Husaifu ko suka ce anwa an Miqsamin, nan kuma daga wa? Shu'ba. Kuna gane bambancin ruwayar a mazajen da bambanci a ko? Da Allah waɗannan dukkan su sakati ne. Nan Shu'ba an al-Hakam an Abdurrahmani an Miqsami an Ibn Abbasin, duk dai daga Ibn Abbasin. Dan Allah jama'a kuna gane bambanci ko? Ruwayar sanadin Imamu Tirmidhi Shariku ne da Khasifu yasa aka ce da'ifi ne. Amma ga ruwaya daga wasu manya-manyan malaman hadisin, Shu'uba da Hakam daga Abdulhamidi daga dai mai kisamu an Ibn Abbasin anin Nabi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, fir rajuli, an tambaye shi mutumin da ya ti imra'ata, ya zai kewa ya mace, wa hiya haidun, tana haila. Qala, sai Annabi ya ce, ya tasaddaqu bi dinarin, ya yi sadaka da dinari, shine kafarar abin, au nisfu dinarin, ko rabin dinari. Sai ce wannan hadisi akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya kawo shi, wannan Sa'i wa Ibn Majah da Imam Majah, wa sahaha al-Hakim, Hakimu ma ya inganta shi, wa akhrajahu fi mustadrakihi. Wa Abdul Hamid ɗin nan shikenan mun gama.
Labarinsa zai ba mu. Dan Allah ana ganewa. Malam sai yake cewa to a nan wajen akwai malamai da dama ma da suka ce wannan hadisi ya inganta. A kharaja lahu Buhari, shi kansa Imam Bukhari ya fitar da wannan ruwayar. An gane, min hazal wajhi, ta dai Shu'uba an al-Hakam an Abdul Hamid ɗin nan, ya ce kuma wasahahu, ya inganta shi. To kaga tunda ya tabbata kenan ya inganta, to wannan hadisi kenan yanzu ya zama me? Ya zama hujja wajen kafarar wanda ya zai kewa matarsa tana haila a matsayin sabo. Ya zai kafarar wannan zunubi? Eh, to sai ya kafara ta hanyar ba da dinare ɗaya sadaka ko kuma rabin dinare. Malam ya ce wannan bitta khairi ne, kuma zaɓi Allah ya bashi, zaɓi aka bayar. Au ɗin nan litta khairi ne, fa huwa mukhayyarun. In ya ga dama ya ba da dinare ɗaya cikakke, in ya ga dama ya ba da rabin dinare. Ya za a gane yanzu dinare? Zuwa za a tambayi, dan harka ce ta gwal. Sai an tambayi yanzu dinare yaya kimarsa yake da kuɗi. Ina fata an gane, haka za a yi. Da yanzu tunda ba mu da dinara, to lalle masu sai da gwal za a tambaya. An gane yaya kimar dinare take yanzu, dan duk da shi ake ainihin kimantawa wajen fitar mana da zakka yanzu ma. An gane, zaka ji an ce kimarsa ko ta tashi ko ta yi ƙasa, shine sai ka ji wata shekara abin ya hau, wata shekara ka ji ya sauka. Da Allah ana ganewa, kimar zakka, kimar diya, kimar ainihin wato abin da a kimar sadaki, kimar yanke hannun barawo, duk da wannan abin ake, duk da dinari ake. To yanzu ma sai a je a tuhuma, a ji nawa ne, sai mu ji kuɗi ne masu kyau. To kaga in ka je sai ka mutum ya kiyaye, idan tana haila sai ya kiyaye. Wataƙila ka ji an ce 20,000, dan ya cancanta, ya danganta da abin da aka kimanta. An gane da kyau ko? To in ka ji kaga wannan sai ya sa ma ka ɗan yayi, ka ji tsoro dan ka afka wannan zunubin. Dan in ka afka wannan zunubin, wannan abu za ka yi ka samu kafara, duk da cewa akwai saɓanin malamai. Bari mu ji. حدثنا الحسين بن حريث قال حدثنا الفضل بن موسى عن أبي حمزة السكري عن عبد الكريم عن مقسم، دقى مقسم دينشان، عن ابن عباس عن النبي، دقى النبي، قال النبي يتي إذا كان دما أحمر، idan lokacin da take zubar da jinin nan ja ne, ana nufin farkon fitarsa kenan, shine yake fita da jinsa sosai, to fa dinaro, sai ya ba da dinari ɗaya. Wa in kana daman asfara, idan jinin ya fara fatsi-fatsi, ya fara duhu-duhu kenan, wato ƙarshen hailarta kenan. Idan a farkon jinin, a farkon hailarta ya kwanta da ita, sai ya ba da dinari. Idan a ƙarshen hailarta shine lokacin da jinin ya fara canzawa, ya fara ɗan duhu-duhu, da Allah ana ganewa, fa nisfu dinarin, sai ya ba da rabin dinari. Wannan bai inganta bai zuwa annabi, ɗaga shi zuwa annabi bai inganta ba, amma a bashi wajen Ibnu Abbas, malamai suka ce ya inganta. Kuna gane karatun? Haza tafsilu, wannan tafsili ba tafsili akai ba. Wacce ruwaya mai ta ce ya tasaddaqu ko bidinarin au binisfi dinarin, a cikinta akwai tafsili? Babu tafsilin cewa idan farkon jini ne ko idan ƙarshen jini ne. Suka ce wannan a ɗaga shi zuwa annabi ya inganta. Amma idan jinin a farkon haila ya kwanta da ita, rabin dinari, dinari ka cikakke. Idan a ƙarshen haila ya kwanta da ita, rabin dinare. Wannan kar ka jingina shi ga annabi, malamai sun ce bai inganta ba, amma ya inganta zuwa Ibn Abbasin din, shi ne ya faɗi wannan fatawar. Kuna gane karatun? Shi Ibn Abbasin shi ne ya bambance, shi ya faɗi wannan fatawa. In ka ɗauka ba laifi ba ne, dan Allah gane. An kuma ka ɗau waccan ruwayar bigairi tafasilin, dama an ce bitta khairi, zaɓi aka baka. An ga dama ka ba da me? Farkon dinari, dinari ƙwaya ɗaya. In ga dama ka ba da rabin dinari. Amma bambancewa idan a farkon haila ne dinari ɗaya, idan a ƙarshen haila ne rabin dinare, a jingina shi zuwa annabi bai inganta ba. Amma idan aka jingina shi zuwa, an gane, wato Ibn Abbasin, ya tabbata, kamar yadda duk za mu ji nan gaba. Malam yake cewa hadisul kafara, inji Imamu Tirmizi, hadisin nan na kafara fi itiyanil haidi, a wajen zai kewa mai haila, kadaru ya kaji ba, an rawaito shi an Ibn Abbasin, daga Ibn Abbasin, mawqufan wa marfu'an. Ya zo mawqufan, an ce mawqufan akan Ibn Abbasin, in an ce marfu'an zuwa annabi kenan. To tafsili rabe wannan da aka yi a farkon jini ko ƙarshen jini ya inganta zuwa Ibn Abbasin.
Amma marfu'i a ɗaga shi zuwa annabi bai inganta ba. Jama'a, kuna gane karatun? Allah ya ƙara ganar da mu. Wa huwa qawlu ba'd ahli al-ilmi, inji Imam Tirmidhi, ya ce wannan shine maganar wasu daga ciki, wasu shashi daga cikin mabota ilimi. Wa bihi yaqulu Ahmad, da shi Imam Ahmad suka tafi akan wannan fahimta, wa Ishaqu, da Ishaqu. Wa qala Ibn al-Mubarak, Ibn al-Mubarak shi cewa yi yastaghfiru rabba, ya nemi gafarar ubangijinsa, wala kaffarata alaihi, babu kafara a gare shi. Sai ya ma'uzuri, wataƙila shi bai ga ingancin hadisin nan ba ne, amma tun da hadisin nan ya tabbata, ina fata an gane, domin maganganu ne ga sa akalla guda shida wanda malam ya kawo mana. Wa qadaru ya misala qawli Ibn al-Mubaraki, an rawaito kwatankwacin maganganun Ibn al-Mubaraki ma an ba'd tabi'ina, daga wasu daga cikin tabi'ai, minhum, daga cikin su Sa'id ibn Jubair. Wato suna ganin ayi me ya nemi istighfari, ba zancen ya kafara can da dinari ɗaya, kawai ya nemi gafarar Allah in ya aiwatar da haka. Wa Ibrahimun Nakhai, da Ibrahimun Nakhai, duk sun ce ya nemi me, ya nemi gafarar Allah. Wa huwa qawla ammati ulama ila amsari, wannan shine mafi yawan maganganun malaman duniya, malaman manya-manyan garuruwa. Wa qad ruwiya misal qawli Ibn al-Mubarak nan da ya ce an ba'dhi at-tabi'in minhum Sa'id ibn Jubair, ko an rawaito, an gane, Sa'id ibn Jubair ma wa Ibrahim an-Nakha'i ya ce wa huwa qawli ammati ulama ila amsari. Imamu Ashek Muhammad al-Isufi ya ce maganganu ne gasu guda shida. Guda shidan nan ya ce ta farko ita ce tafi inganci. Al-awwal bi tasadi ya tasaddaqu bi dinarin. Magana ta farko sun ce ya sadaka da dinari, ko aw bi nisbi dinarin, ko da me, ko da rabin dinari. Ruwina hadha al-qawla, ya ce mun rawaito wannan magana an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas. Wa bihi qala Ahmad, Imam Ahmad ma akan wannan fahimta ya tafi. Wa qala, ya ce kuma huwa muhayyarun, an bashi zaɓi ne fi dinari, a wajen ba da dinaran nan ƙwaya ɗaya, wan nisfu dinarun, ko kuma ya ba da rabin dinari. Malam ya ce wannan magana idan muka duba, in ji al-Imam al-Isuyufi, ba zan kawo shawaran ba, an gane, matsaya akan wannan. Yake cewa idan muka duba za mu ga ai ta bayyana lana sihhata hadhal hadisi, ai ya bayyana gare mu ingancin wannan hadisi, kama taqaddama, kamar yadda ya gamata, ta sahihuhu anil a'immatul huffazi, manya-manyan malamai sun inganta wannan hadisi na ya tasaddaqu ko bi dinarin aw bi nisbi dinarin. Yace fa naqulu, mu ma yanzu sai mu ce innal qawla sawaba, maganar da tafi daidai, huwa qawlu man aujaba alaihi tasadduqu bi dinarin aw bi nisbi dinarin. Yace tafi daidai a sabanin nan duk ƙyale su, wacce ce tafi daidai? Wacce suka ce ya sadaka da dinare ko da rabin dinare. Kuma wannan ainihin wato wajabcin nan ala takhayyiri ne, wajabci ne bisa zaɓi da aka baka, ko dai ya ba da dinare ɗaya ko ya ba da rabin dinare. Wannan shine maganar da mafi yawan malamai, waɗansu malaman suka tafi a kanta. Ya ce duk shauran maganganun ba mu ga wani hadisi da suka dogara da shi wanda ya inganta ba. To sai mu ɗau wannan magana ta farko, sai yasa ni ma ban kawo su ba saboda yanayi na lokaci. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Sai mu ɗau maganar da tafi inganci. Kaga wanda suka ce me ya yi istighfarin nan, sai ku ƙyale wannan maganganun, tunda batun ijtihadi ne nasa Abdullahi ibn Mubarak, wataƙila ko yana ganin hadisin bai inganta ba ne ko bai je masa ba ne. To tunda hadisi ya tabbata ya inganta, ina fata an gane ko, na ai sadaka, to kafarar wanda ya zai kewa mace tana haila a matsayin sabo, ana ganewa da kyau ko? Me kafarar? Kai tsaye kawai ka ce ya tasaddaqu bi dinarin aw bi nisbi dinarin biduni tafsilin. Dan Allah ana ganewa? Kada ka ce ai da tafasili, in a farkon jini ne, in a kaza ne. In kuma kayi babu laifi, saboda shi ma ya inganta zuwa Ibn Abbas din. Ijtihadi ne, fatawa ce ta Ibn Abbas, babban malami yayi. Amma in ka bashi akan haka, ami ne, mutlaki ne, an gane, bit takhayyiri, wajibi ne dai akan sa in yana neman kafarar wannan abu ya ba da sadakar dinare cikakke ƙwaya ɗaya ko rabin dinare. Zaɓi ne wanda ya ga dama ya yi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya ji lamarin mu. Ina gana nan za mu yi tsayawa, sai kuma idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora. Wa alaikumus salamu.
Karamakallahu, kaga Sheikh Ahmad Shakir nan da ya zo ya dinga faɗaɗa sai da ya shafi 8.
Kaji ko akan ingancin hadisin ko?
Ai ka gani, daman shi ma wajensa ya tafi ya inganta din. Eh, haka ne. Eh, daman shi ma a wajensa yana ganin hadisin ya tabbata, an gane, ya inganta, kamar yadda Albani ma, ai na ga muku, kamar yadda shi ma malamin ya faɗa, ya ce duk ya inganta, amma shi a ganinsa isnadin dai bai inganta ba. To amma kuma kamar yadda na ga maka, ma'anar hadisin da ya ta tabbata. Ina fata an gane. Wataƙila su ma waɗancan manya-manyan malaman sun ga dan Albani yana da bincike, wataƙila sun gano wasu hanyoyi, an gane, da suke gani. To in kuma ka tafi ma sai ka inganta shi da qaulullahu subhanahu wa ta'ala, tunda ma'anar hadisin ta tabbata, isnadin ne bai inganta ba. Da me zaka inganta ma'anar? Da me muka inganta? Wala taqrabuhunna ko hatta yatahurna, an gane, fa atazilun nisaa fil mahidi. Haka ne ko? Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka amintar da mu daga dukkan abin da muke shayi, muke tsoro. Allah ka sa mana albarka a rayuwarmu da rayuwar iyayenmu da rayuwar matayenmu. Ya Ubangiji, fitintunan da suke barkowa, suke bujurowa, Allah ka ije mana. Allah, dono wanda zai fitine mu a rayuwarmu, a addininmu, Allah ka yi mana maganin sa. Allah, dono wanda zai fitine mu a rayuwarmu da addininmu, Allah ka yi mana maganin sa. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.